Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na 23 wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ko da Afzal ya dawo bata mai magana ba, duk da cewa ji take kamar ta rufe shi da duka don zafin kishi. Lafiya ƙalau ta mai barka da zuwa. Bayan sallar magariba suna zaune a dining za su fara cin abinci. Afzal ya lura da kallon da Nazifa take yi masa kusan tun dawowarsa daga ofis. Nazifa, lafiyar ki ƙalau kuwa? Ya tambaye ta. Kai ta yi saurin gyaɗa mai haɗe da kawar da kanta. Nan da nan ta yi serving nasa abinci. Cokali ɗaya ya kai baki ya zubar da shi a waje. Subhanallah ya faɗa. Lafiya? Ta yi saurin tambaya. Ai na faɗa dama ba lafiya ba, shin me ke faruwa? Kin ji uban gishirin da kika zuba a abincin nan, sannan miyan nan ma gaba ɗaya ta ƙone. Jikin naki ne har yanzu? Ai da kin ji ba ki da lafiya sai ki bar girkin kawai. Ji take tamkar ta ɗauke shi da mari don haushi. Baƙin cikin da yake ji yanzu kaɗan ne dangane da wanda ya cusa mata. Me ka je yi a makaranta yau? Ta tambaye shi. Sosai tambayar nata ya ba shi tsoro. Ta ya ma ta san ya shiga school yau bayan ba ta fita ba? Allah ya taimake shi dai ba wai munafukan ƙawayen nata ba ne suka gan shi tare da Amal suka kira ta su yi mata gulma. Shi ma tun farko me ya kai sa cin abinci a cikin makaranta? Ai dan Nazifa ba ta fita school ba, wannan ba zai hana ƙawayenta su ma su ƙi fita ba. Ya yi sakaci, tabbas su suka haɗa komai. Ka yi shiru ta sake cewa, na je ganin friend ɗina ne da ke lecture a can. Ya shirya mata ƙarya duk da cewa ya san ba zama ta yi a kai ba. Kallon da take yi masa ne zalla na amsa mai game da tambayar da yake yi wa kanshi. Wani abu ne? Ya tambaya da kallo ya soma yi masa yawa. Babu kawai, dama an ce an ganka a school ne yau. Kamar yadda na gaya miki na je ganin wani abokina ne, ya amsa. Sai dai ya san ƙarya take mishi kamar yadda shi ma ɗin ya yi mata ƙarya. Tabbas an gan shi da Amal ne aka kira aka gaya mata. Ya cikin naki, ya daina ciwo? Ya tambaye ta yana neman canja topic ɗin da suke gudun kar faɗa ya auku a tsakaninsu. Da sauƙi ta amsa sama-sama. Tun wayar da Amal ta yi da Abdul ne sai gaba ɗaya hankalinta ya sake sauyawa ya koma na da. Duk yadda ta so ta kasa mancewa da shi, da tunanin shi take tashi da kuma shi take yini. Shi ma ta ɓangarensa hakan ne, kullum cikin tunani yake ba makawa, haka za ta yini a ɗaki tana kuka. Kwana 2 kenan ba ta fita makaranta ba, ta fake da cewa wai gaba ɗaya ciki ne ke damunta. Shi ko Afzal da zaran ya ji bata je school ba ya san batun Abdul ne. Haƙurinsa ya ƙare, bai jin zai iya jure hakan. Yana son Amal, yana son Amal, amma ga shi a gida bai san ta yadda zai fara sanar da Nazifa cewa yana shirin ƙara aure ba. Tabbas ya san ba za a taɓa amincewa da hakan ba. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gano irin zazzafan kishi da Nazifa take da shi. Lallai sai ya yi taka tsantsan da ɗaukan Amal a mota ko saboda ma kada 'yan gulma su dinga kawo mata. Washegari ya shirya tsaf abinsa ya je gida gun Abba. Bayan sun gaisa yake ce mai shi yana son a tura gaisuwa gidan su Amal, a shirye yake ya ƙara aure. Sosai Abba ya taya shi murna haɗe da yi masa nasiha sosai a kan yin adalci idan daga ƙarshe kuma yake tambayarsa ko ya sanar da Nazifa batun auren ne ko kuma tukunna. A'a tukunna, amma ina da niyya, na fi son idan ku manya kun gama sai na same ta in faɗa mata abin da ake ciki. Kar ta ga kamar ba neman auren nake ba. Kana da point kam, amma kana ganin ƙin sanar da ita har sai an Sa rana ko makamancin haka, shi ne daidai? Eh, gaskiya Abba, ina ganin shi ne daidai, ya amsa. To shi kenan, Allah ya shige mana gaba, zan yi magana da kawunanka cikin satin nan da za a shiga sai su je gidan su Amal ɗin. To Abba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, Allah ya yi maka albarka. Amin, bari in leƙa Ummi, ai ba ta gida, ba ka sani ba ne? Wallahi no, da ke ina shigowa nan na taho shi ya sa. Ta fita suna wai. To ba matsala, ni zan wuce. Da haka suka yi sallama. Gidan su Amal ya wuce ya yi mata waya. A kan ta fito, ga shi nan bakin ƙofa. Hijabinta ta ja ta sanya, ta feshe jikinta da turare, sannan ta fice. Ta je ta same shi inda suka gaisa. Bayan nan ya kira sunanta a natse. Na'am, ta amsa. Ya ce, wai yanzu izinki nawa ne yanzu? An ɗau lokaci fa ban ji kina cewa kin je Islamiyya ba. Ka yi haƙuri, ka san jami'a da Islamiyya sai a hankali. Idan ba hutu aka yi ba na samun lokacin karatu kamar yadda nake so. Haka ne kam, kina ma ƙoƙari. Ina alfahari da ke, tunda kika fara karatu ba ki samu wata matsala a karatunki ba. Na gode yaya. So izu nawa kika haɗa yanzu? Saura 10 ƙasa in gama haɗawa gaba ɗaya, kuma dama can tun da na taɓa yin 5 ɗin, ka san a taƙaice dai yanzu izu 5 ya rage min na gama hadda. Masha Allah, so ina da Hafiza kenan a matsayin matata ko? Kai ta gyaɗa masa a hankali cike da kunya. Za ki iya tuna alƙawarin da na ɗaukan miki duk lokacin da kika gama haddanki? Eh to, amma sai ka ce dai akwai kyauta ta musamman da za ka yi min idan na haɗa. Ya ce to shi kenan, umara nake so mu tafi tare. Ta daɗa maimaitawa ta tambaye shi cike da ƙin yarda, eh Lili, Saudiyya za mu je. Yaya, da gaske kake? Ashe dai Allah zai nuna mata ranar da za ta je ziyara ɗakin Allah. Alhamdulillah, ta faɗa. Ya ce shi kuma da gaske suka duka su biyun za su tafi. To Allah ya nuna mana. Amin, but kin san ba zai yi mu yi tafiya mu biyu kaɗai ba ko? Tunda ni ba muharraminki ba ne. Dan ƙari sai yanzu hankalinta ya buga kuma ta fahimci inda ya dosa. A taƙaice dai so yake ya ce mata aurensu ya kusa. O Allah, ita ba wai auren ne matsalarta ba, tunanin yadda za ta fara zaman aure da Afzal take, wai ma zancen kishiya a gefe, mutumin da duk rayuwarta ta ɗauke shi a matsayin yayanta, kuma rana ɗaya sai ta fara kallon shi a matsayin mijinta, ta yaya hakan za ta faru kenan? Lili, kin yi shiru, ya faɗa yana kallonta. Kanta ta yi saurin kawarwa tare da ambatar sunansa a hankali, sai kuma ta yi shiru. Lili, ki yi haƙuri, ba zan iya zaman jiran wannan lokacin ba. Insha Allahu komai zai zo mana da sauƙi. Please kar ki ce a'a, na san kina iya haɗa haddan naki a cikin watanni 2 zuwa 3 masu zuwa. Idan har kika samu kika haɗa, kin ga sai a yi bikin saukan naki da na aurenmu a lokaci ɗaya. Bayan nan kuma sai mu wuce Saudiyya, kin gani ko? Ta rasa me za ta ce masa ma gaba ɗaya. Ba ta san me ba, amma kowane lokaci Afzal yake yi mata zancen aure gabanta ne yake tsinkewa yana faɗuwa. Har wani tsore-tsorensa ma take ji. Ƙarshe dai ta samu ta ɓullo wa zancen ta hakan ta hanyar saƙalo sunan Nazifa. To yaya Nazifa fa? Ita ba za mu tafi da ita ba? Lili, ina so ki yarda da ni, ki sani cewa zan yi iya ƙoƙarina don ganin na yi adalci tsakaninki da 'yar uwarki. Na san auren mai mata biyu a wannan zamanin wani ƙalubale ne sosai. Ni da Nazifa cikin kwanakin nan za mu tafi insha Allah. Kin ga idan mun dawo da ke, idan mun zo tafiya da ke ba za ta ga kamar an yi mata rashin adalci ba. Amma kafin mu tafi da ita, ina son ki amince da hakan, za ki aure ni. Ta haka sai na je, dama na yi magana da Abba, a shirye yake da su zo su samu su Fafi a yi magana. Amincewanki kawai nake nema Lili.
Yaya, na yarda da kai, tsoro na ɗaya ne, ta sanar da shi a natse. Ya ce menene, ki gaya min, ya amsa a take. Yaya, tsoron zama da kishiya nake, ban san me Nazifa za ta iya aikatawa ba, ban san irin kishin da take da shi ba, ban san ko za ta amince da ni ko kuwa a'a ba. Ba na son in zame ɗaya daga cikin jerin matan da kishiyoyinsu suke yi musu illa, kamar yadda ba ni da niyyar cutar da ita ba zan so ni ma ta cutar da ni ba. Ya ce in sha Allah Lili ba ki da matsala, zan yi duk abin da zan yi amfani da ƙarfina don na kare mutuncinki da lafiyarki. Kar ki yi tunanin Nazifa shaiɗancinta ya kai haka, kin san kishi kam dole ne, amma ba za ta taɓa cutar da ke ba. In sha Allahu ba ni da niyyar haɗa ku gida ɗaya, unguwa ma ba za ta haɗa ku ba. In dai kin amince. To shi kenan yaya, na amince da ƙudurinka, kana iya turo su Abba, amma ina buƙatar ka wani taimako. Ya ce buƙaci duk abin da kike nema ki faɗa min. Please ka yi haƙuri sai mun kammala wannan semester ɗin, in ya so sai a yi auren a cikin hutu. Ba na son hidimar biki ya raba min hankali. Ya ce to duk abin da kike buƙata Lili shi za a yi, sai a bari idan kin kammala. Ba second semester kuke yi ba? Eh, ta amsa haɗe da gyaɗa mai kai. Allah ya taimaka. Amin, amin, ta faɗa. Ya ce to kin yadda za ki aure ni? Yaya, ba na ce eh ba. Ba na son na sake jin ka yi wannan magana. Ya ce to shi kenan. Ki yi haƙuri ba zan sake ba, kin ji? Ta amsa cike da kunya, ko kallon gefensa ma ta kasa balle cikin idonsa. Thank you Lili, ji nake kamar duk duniyan nan ba wanda ya kai ni farin ciki. Lili, a yau kin cika min burina da kuma mafarkina da na daɗe ina yin sa. Na yi miki alƙawari zan kula da ke fiye da yadda zan kula da rayuwata ma. In sha Allah ba za ki yi nadamar aurena ba. Na sani yaya, kuma ina murna ni ma. Allah ya baka ikon yin adalci tsakanina da Nazifa. Amin Lili, kin san wani abu? Kai ta saurin kaɗawa da nufin a'a. Ya ce to ki canka. Ya ce a'a, ni ba zan iya ba, kawai ka faɗa min. Ya ce I love you, ya sanar da ita har cikin ranta ta ji nauyin kalaman nasa yayin da kunya mai tsanani ya rufe ta. Fuskanta ta shiga karewa. Kin san wani abu kuma? Nan ma kai zalla ta iya kaɗawa. I love you, ya kuma sanar da ita. By now kam Amal ji take kamar za ta lume a ƙasa don kunya. Ba ta san me ba amma kunyarsa take ji, kunya ma mai tsananin tsiya. Ba ta tsammanin za ta taɓa iya sakewa da shi. Wani sa'in tana missing ɗin alaƙarsu da suke a matsayin ya da ƙanwa, ita ta fi burge ta a wannan lokacin. Ya ce zan iya samun soyayyata kamar yadda ni ma nake miki? Ya tambaye ta tare da haɗe girarsa. Ta ce yaya, sai kuma ta shiru. Ya ce na san har yanzu ba ki nutsu da ni ba, na san kina tsananin jin kunya ne da girmama ni. Amma ki ba ni dai dama da zan kafa soyayyata ni ma a cikin zuciyarki. Yaya, ai ni tuntuni taka ce, ka daina damun kanka haka. Ya ce to shi kenan, za ki iya min wani taimako? Ta ce ina jin ka. Za ki iya gaya min I love you kamar yadda ni ma na gaya miki? Yaya ta faɗa. Ya ce Lili, ni dai tambaya ta kawai nake so ki amsa min. Yaya kake magana haka? Ita ma ta yi saurin katse shi. Na sani Lili, na sani har yanzu Abdul ne a zuciyarki kuma shi kike so. Ba wai ina kishi da hakan ba ne ko kuma ina jin haushi. Na san zafin rabuwa da masoyi, na san zai ɗau lokaci kafin ki iya mancewa da shi. Ki buɗe min zuciyarki. Amma ina so ki san wani abu, ni ina tare da ke kuma zan ba ki kulawa da soyayya kamar yadda ba wanda zai iya ba ki ita. But yaya, ina so kai ma. Katse ta yayi. Ya ce ba na son ki yi tunanin cewa ba ni da godiya ne nake tunzura ki haka, ina gaggawa ki sani saboda ina son ki ne. Bayan nan kuma na gode sosai da sadaukarwar da kika yi don ki ceto rayuwata.
Zan taɓa manta da ke ba a duniyan nan gaba ɗaya. Ta ce yaya, sai ta buɗe baki za ta sanar da shi kalaman sai ta kasa ji ta yi bakinta ya yi mata nauyi. Banda sunansa ba abin da take iya furtawa. Ya ce ki ƙoƙarta da ya roƙe ta. Sai dai ina duk yadda ta so sanar da shi hakan abin ya gagara. Sai gani take kamar Yaya Abdul ne tsaye a gefen windon yana kallon ta. Ki yi haƙuri to idan hakan bai miki daɗi ba. Yaya ni ya kamata na baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Na yi ƙoƙari na. Ina ƙoƙarin na manta da Yaya Abdul, abin ne ya fi ƙarfina, amma ka yafe min. Ta sanar da shi cikin sautin kuka. Ya ce to shi kenan Lili, ba sai kin yi kuka ba. Ki yafe min, ba laifi ba ne don haƙurina ya gaza ne. Ji nake kamar in ban same ki ba zan iya rasa rayuwata. Yaya don Allah ka bar magana haka. Ni insha Allahu na kasance taka. Ka sa a ranka na riga na zama taka. Ba na so in ji kana maganar rasa rayuwanka. Ya kake so in rayu in ba kai? Tunda suka fara hirar sai yanzu ne ta juyo tana kallon shi idonta cike da ƙwalla. Ki yafe min, but ba ki so na, ya kike son in yi idan ba mutuwa ba? Yaya ina kula da kai. Don Allah ka bar cewa haka. Ya ce to shi kenan. Na gode sosai, ta amsa haɗe da saka masa ƙaramin murmushi tana share hawayenta. Murmushin shi ma ya mayar mata yayin da ta shiga duban lokaci a cikin wayanta. Magariba ya kusa ko ya tambaye ta, kai ta gyaɗa a hankali. Ya kamata mu soma yin niyya to, ya amsa tare da miƙa hannunsa zuwa backseat ya janyo wata leda. Ya ce wannan naki ne. Yaya ba ka gajiya da bani kyaututtuka ne kullum? Ba zan taɓa gajiya da faranta miki ba Lili. Amma yaya, ya ce ya katse ta kawai. Ba ta ƙara musu ba ta miƙa hannu ta amsa haɗe da yi mai godiya. Sai da ta ga ficewansa ta ƙarasa ciki. Ɗakinta ta nufa inda ta zazzage kayayyakin. Gaba ɗaya turarurruka ne kala-kala da man shafawa a ciki. Babu abin da babu da sauran kayan shafe-shafe. Idan ta tuna da irin kashe kuɗin da Afzal yake yi a kanta, sai ta ji kamar ta samu Ummi ta ce a yi mashi faɗa ya daina. Ba ta son a sanadinta ya samu karayar arziki ko makamancin hakan. Ga shi ya dage kullum idan zai zo sai ya yi mata gagarumin shopping. A natse Afzal ya ƙarasa gida, sai dai tun da ya hau kan hanya yake tunanin kalaman Amal da kuma yadda ta kasa furta masa kalaman da kunnensa suke kwaɗayin ji. Bai san kuma me zai sake yi Amal ta buɗe masa zuciyarta ba, ta koyi son shi. Ya yi missing ɗinta ba ƙarami ba ma kuwa. Duk abin da ya san ya kamata ya yi ya yi, amma ina har yanzu ta kasa sakewa da shi. Yana isa gida Nazifa ta taso ta yi masa sannu da zuwa. Jawo hannunta kawai ya yi ya rungume ta. Ta kai kusan minti ɗaya tsaye ko motsi ba ta yi ba, sannan a kiɗime ta zagaye hannayenta a bayan shi. Cike da rashin fahimta. Afzal lafiyarka kuwa? Ta tambaye shi a hankali, har a nan bai sake ta ba yayin da kuma ya kasa amsa mata. Afzal ta sake faɗa sai a nan ya raba jikin nasu. Nazifa gaba ɗaya bana jin daɗin jikina. Shin bayan su Ummi kuwa akwai mai sona? Wani irin magana kuma kake haka, me ya faru? Ka amsa min kawai. Ki amsa min tambayata kawai. Akwai mana Afzal, ina ɗaya daga cikinsu ma, ina son ka Afzal, ko ma me zai faru? Kar ka taɓa tsammanin ba ka da masoya bayan su Ummi. Ina nan saboda kai, I love you ka ji? Kai ya gyaɗa a hankali ya ce na gode Nazifa. Ba ki ce abinci yana ready ba, taho mu je to in yi serving naka ko sai ka dawo daga masallaci. Na ga magariba ya kusa, ta tambaya, ba ta kai ga juyawa ba ya riƙo hannunta kafin ta fahimci abin da yake shirin yi. Kawai ta ji lips lips nashi a cikin nata. Mutuwan tsaye ta yi a wajen yayin da ta kasa ko ƙifta ido. A hankali wani irin sanyi ne ta ji yana ratsa jikinta ko ta ina.
Yayin da ta ji numfashinta yana neman ɗauke mata. Ba ta san lokacin da ta shiga mayar masa da martani ba. A hankali a hankali suke tafiya har suka kai jikin bango, har sai da Afzal mutum na iya cewa sun mance da duniyar da suke ciki ma. Gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu. Can Afzal ya sake ta a hankali yana ƙoƙarin kama numfashinsa kamar yadda ita ma take yi. Goshinta ta sauke daidai saitin haɓar shi yayin da wani irin zazzafan son shi ya shiga jikinta. Ji take yi gaba ɗaya duniyar ma ba wanda ya kai ta murna. Ashe dai Allah zai ƙaddaro mata da wannan rana. I'm sorry, ta ji ya furta a hankali yayin da muryarsa ta dinga shigar mata cikin kunne, shi kansa ya rasa me ke faruwa. Ba matsala, ta mayar masa, har a nan ba wanda ya motsa a cikinsu. I'm sorry, ya kuma faɗa, haɗe da sauke hannayensa da suke riƙe da kumatunta. Ya ce, I'm really sorry, ban san me ke shirin faruwa da ni ba. Please ki yafe min. Kafin ta ce wani abu ya wuce ta da hanzari inda ya zarce ɗakinsa. Key ya sa haɗe da manna bayansa a jikin ƙofar. Idonsa ya rufe, amma ya kasa daina tunanin kiss ɗin da suka yi da Nazifa. Shin me ke faruwa ne? Gaba ɗaya ji ya Amal yake wa. Me soyayyar Amal ke shirin yi masa ne? Ta ya zai yi wa Nazifa ya ɗauka Amal ce? Anya kuwa soyayyar da ba shi zai halaka shi ba? Yanzu da wani ido zai sake kallon Nazifa? O Allah, yau yana cikin wani yanayi. Sallar magariba da bai fita ba kenan. Ranar wani sabuwar amarya haka ya laɓe a ɗaki. Tun Nazifa na jiransa da ya fito su ci abinci har bacci ya yi gaba da ita. Zaune a kan dining ɗin can wajejen 10 ya leƙo wajen a sanadin yunwar da ta fara cin shi. A lallaɓe yake tafiya wai kar ta jiyo motsinsa ta fito. Ba ƙaramin tsinkewa zuciyarsa ya ba ganinta da ya a zaune a kan dining ta kafa kanta a kan dining table ɗin. A farko niyyar juyawa ya koma ɗakinsa ya tunda dai bata gan shi ba, amma kuma ya fasa sanadin kukan da cikinsa yake yi na yunwa. Matsa idonsa ya ƙarasa wajen haɗe da yin gyaran murya, sai kuma ya ga bata motsa ba. Nazifa ya kira sunanta, nan ma shiru, leƙa fuskar da zai yi kawai ya tarar bacci take yi. Allah sarki, ba dai bacci ne ya ɗauke ta a nan tun tana jiran sa ya fito su ci abinci tare. Shin ma ta yi sallah kuwa? A hankali ya shiga ta da ita har ta buɗe idonta. Kin yi sallah? Ya soma tambayar ta. Kai zalla ta gyaɗa masa yayin da idanunta suke neman kafewa. Abinci fa kin ci? Ba tun ɗazu ina jiran ka ka fito mu ci ba ka ƙi. Ba wai na ƙi ba ne Nazifa. Sai kuma ya shiru a bisa rashin sanin abin da zai sake cewa. Kunya kake ji saboda abin da ka yi min ɗazu ko Afzal? Ta tambaye shi da mamaki. Ko kaɗan ba haka ba ne. To yaya ne? Afzal, na san ba na son ka, ni kuma ba zan taɓa yadda ba na yi saranda. Zan ci gaba da haƙuri ina faranta maka har zuwa ranar da Allah zai sa ranka ka ji za ka iya yafe min duk abubuwan da na yi maka a baya. Ina mai baka haƙuri, ta ƙare magana ne idanunta na neman cikowa da hawaye. Zama ya a gefenta a hankali haɗe da riƙo hannunta cikin nashi. Ki bar cewa haka, ni ba ki min komai ba. Ban yi maka komai ba? Ta tambaya da ɗimbin mamaki. Ban yi maka komai ba, amma aurenmu da shekara 2 kenan yau, baka taɓa tunanin sauke min haƙƙina da Allah ya ɗaura maka ba. Baka taɓa damuwa da wani halin da nake ciki ba Afzal. Kana ganin ka kyauta min kenan? Nazifa ya kira sunanta, ta ce, amma kar ka damu, har ga Allah ni na yafe ma komai saboda ba na son Allah ya tsayar da kai ranar ƙiyama a kaina. Ta sanar da shi haɗe da katse shi, sannan ta ci gaba. Na sani ni na buɗe ƙofar duk wani tashin hankali da wulaƙanci daga gare ka. Da tun farko na riƙe mutuncina na girmama ka, da duk hakan bai faru ba. Amma yanzu na san na yi latti da cewa ka yi haƙuri. Sosai kalamanta suka shige shi, ya kuma tausaya mata. Ya sani tauye haƙƙin bawa ba abu ba ne mai kyau, musamman ma na tsakanin miji da mata. Amma shi ma ai ba a son ransa yake hakan ba. A tunaninki a son raina nake tauye miki haƙƙinki? A tunaninki ni ɗin zama haka daɗi yake min ne? Ko kuwa kina tunanin ni ba ni da Duk abin da kike ji ne. Kamar yadda kike ji haka ni ma nake ji. Sai kuma ya shiru. Amma me? Dan Allah ka gaya min Afzal, ba zan iya zaman jiran haka ba. Nazifa, ba zan iya gaya miki ba, ba zan iya haɗa kwanciya da ke ba. Har cikin ranta ta ji zafin kalaman nasa, ba shiryawa ya shiga tsiyaya daga idanuwanta. Ta ce, Afzal, me yasa? Me na yi maka da za ka hukunta ni haka? Don Allah ka yi haƙuri. Afzal, ba zan iya rayuwa ba kai ba. Wallahi da in rasa ka gara na rasa komai, ciki har da rayuwata. Ina son ka Afzal, ba zan iya zama ba tare da kai ba. Nazifa, ki yi haƙuri, ni ba haƙurinka nake so ba Afzal. Ka gaya min dalilin da ya sa da ka ce ba za ka iya haɗa kwanciya da ni ba. Idan wani laifin na yi maka in ba ka haƙuri. Ki manta kawai. Kafin ya kai ga miƙewa ta jawo hannunsa tana hawaye sosai. Please Afzal, ka gaya min, a shirye nake da in yi ta baka haƙuri. Har sai Allah ya sa zuciyanka ya huce. A da ya ɗau alƙawarin komai yaya ba zai taɓa sanar da ita laifin da ta yi masa ba. Amma kukan da take yi ba ƙaramin karya masa zuciya ya yi ba. Please ka gaya min Afzal, ba zan iya jira haka ba. Ya ce, kin manta ranar da aka kawo ki gidan nan? Kai ta yi saurin gyaɗawa. Me kika ce wa ƙawarki da ta kira ki? Ya tambaye ta. Sai dai ta duba ta duba ta yi tunanin gaba ɗaya amma ta kasa tuna komai. Afzal, wallahi ba zan iya tunawa ba, don Allah ka faɗa min. Shi kuma ya ce ba zai iya gaya mata ba. Ba zan iya ba Nazifa, saboda kalaman ba su da daɗin sauraro. Zan baki nan da duk lokacin da kike buƙata ki zauna ki yi tunani. Idan har kin tuna da kanki, dan shi kenan ni zan yafe miki. Afzal, don Allah ka yi haƙuri ka gaya min. Ya ce ba zai iya ba, yana faɗin haka ya kuma miƙewa da niyyar ficewa. Hannunsa ta sake riƙowa. Na san kana jin yunwa, to ka zauna ka ci abinci. Kar ki damu please Afzal. Ke fa kin ci? Ni idan har za ka ci ma hakan ya isa ya ƙosar da ni. Kar ka damu da ni. Ya ce to shi kenan, ni kuma ba zan ci ba, sai dai mu ci tare. To ka zauna kar ka tafi. To ki bar kukan haka. Ba don tana so ba ta shiga share hawayen nata. Sai da ta bar kukan ya amince ya zauna, nan ta yi serving nasa suka ci. Bayan sun gama ne ta tattara filet ɗin ta kai kicin. Ɗakinta ta wuce don watsa ruwa shi ma haka. Can yana shirin kwanciya sai ga ta ta shigo. Daman ita yake jira. Bayan ta kwanta ne ya kashe musu wutan. Kan filonta ta bari ta matso kusa da shi. Haɗe da sauke kanta a birnin ƙirjin shi. Tana mai zagaya hannunta a kan cikinsa. A hankali ta ce mai good night Nazifa, ya ce mata good night Nazifa, ya sanar da ita haɗe da sauke mata peck a kai. Good night Afzal, I love you. Ba da daɗewa ba ya yi bacci, ita kwa ta kasa, sai tunanin maganarsu ta ɗazu take yi. Shin me ta faɗa ya ɓata masa rai haka har ya gwammaci ya tauye wa kansa haƙƙi ya sha wuya da ya kusance ta? Sai kusan ƙarfe 2 bacci ya ɗauke ta. Washegari wajejen ƙarfe 4 bayan Afzal ya dawo daga ofis, ta yi masa sannu da zuwa ta haɗe da amshe jakan shi. Har ɗaki ta raka shi ta ajiye jakan nashi a mazauninsa, sannan ta shiga bayi ta haɗa masa ruwa, ya shiga ya watsa. Bayan ya fito ya sanya short da singlet, sannan suka fito dining inda suka ci abinci. Bayan sun gama ne ta tattare wajen tsaf har Afzal ya shiga takawa zuwa ɗakinsa. Ya ji muryar Nazifa na kiran shi. Jar ya tsaya haɗe da kewayowa, miƙewa ta yi ta ƙarasa ta same shi. Afzal, don Allah ka yi haƙuri. Ya ce haƙurin me kuma? Ya saurin tambaya. Bayan tunanin da na yi ni ina yi, na tuna abin da na faɗa a daren aurenmu, don Allah ka gafarce ni. Lokacin yarinta ce da shirme yake damuna. Su ne suke yawo a kaina, ban san ciwon kaina ba. Amma tuba nake, don Allah ka yafe min, na cutar da kai. Wallahi ba na nufin haka. Ya ce to shi kenan Nazifa, ya wuce. Don Allah ka yafe min. Na yafe miki komai Nazifa, ni ma ki yafe min. Ni ba ka yi min komai ba, don haka ba wata yafiya da za ka nema. To hawayen ya isa haka, ya faɗa haɗe da sa hannunsa yana share mata hawayen nata. Hugging nasa kawai ta yi yayin da kukan nata ya tsananta. Thank you da ka yafe min Afzal.
Ina son ka sosai. A hankali ya zagaye hannayensa a bayanta. Ya ce to shi kenan, ya sanar da ita yana shafa bayanta alamar rarrashi. Bai bar ta ba sai da kukan nata ya lafa, hannunta ya ja zuwa falo inda suka zauna a kan kujera. Yaushe za ku yi jarabawan naku? Da ɗan saura, sai nan da wata 2 tukunna insha Allah. Masha Allah, shi kenan an zama an yi graduate kenan ko? Ka manta ne, first semester muke, sai mun gama second semester tukunna. Ya ce, gaskiya ne my computer scientist. Ya faɗa. Thank you, ta amsa tana murmushin jin daɗi har cikin ranta, ta ji daɗin yadda ya kira ta haka. Ya ce ina alfahari da ke Nazifa, Allah ya sanya albarka a cikin karatun. Amin Afzal, na gode. Ina son mu tafi umara ne tare. Umara, ta maimaita cike da mamaki. Ya ce eh, da ni da ke. Tsalle ta tare da rungume shi. Ta ce da gaske kake? Ta sake tambaya bayan da ta sake shi. Yes Nazifa, ya amsa. Yaushe to? Ya ce idan kun gama exam naku, yanzu kin ga ai kina school ne. Ya ce amma ai lecture ba wani mai amfani muke ba. A'a Nazifa, ba na son wasa da karatu. Ai wata 2n ma kamar gobe ne, kar ki damu kin ji. To shi kenan, Allah ya kai mu, amma ba zan iya jira ba. Hakanan tun daga ranar Nazifa da Afzal suka soma zaman lafiya a gidan. Kullum shi yake kai ta school, idan lokacin lunch ya yi kuma ya ɗauke ta su je su ci. Da ikon Allah ba su taɓa haɗuwa da Amal ba. Sannan duk sanda yake gida baya kiranta gudun kar Nazifa ta gano wani abun. A satin da ya gabato ne su Abba suka turo gaisuwan gidan su Amal, inda su Papi suka amince suka kuma ba da Amal. Siyayya sosai su Abba suka yi fiye da wanda baban Abdul suka yi. Kayayyaki ne sai dai a ce masha Allah. Kamar yadda Afzal ya buƙata haka Abba ya sanar da iyayen Amal cewa baya son a ɗau lokaci kafin a yi bikin nasu. Son samu idan Amal ta kammala level 3 ɗinta, batun kayan ɗaki kuwa da gara da sauransu duk ya ce ya ɗauke musu nauyinsu, kawai su amince a yi bikin ba tare da an ɓata lokaci ba. Papi bai yi jayayya ba hakan, shi ma dama ba ya da ra'ayin jan bikin, idan ma da akwai abin da ne za su yi zai sa su ja bikin shi ne yi ma Amal kayan ɗaki, amma yanzu da Afzal ya nuna zai yi komai sai dai su yi musu fatan alkhairi. Sati 3 Papi ya ba su a gaba su dawo, kafin nan Amal da mahaifiyarta sun gama yanke hukunci game da ranar da za a sanya na auren. Sosai su Abba suka yi godiya inda suka sauke 20,000 da suka tashi tafiya. Haka tafiya ta ci gaba duk da kalan halayya irin na Amal. Afzal bai karaya ba, bai fasa kiranta da kuma zuwa gidansu duba ta ba. Ga shi duk abin da ya gani mai kyau sai ya sai mata. Ita da Nazifa sosai yake kwatanta yin adalci a tsakaninsu. Nazifa kuwa har yau bata san me ake ciki ba. Ta fannin Abdul kuwa sosai yake kewar Amal. Rana baya taɓa wucewa bai yi tunaninta ba, sai dai kuma bai fasa tashi cikin dare yana roƙon Allah ya kawo masa sauƙi ba. Yau bayan sallar isha ne Afzal da Nazifa suka shirya tsaf inda suka je suka ci abinci, bayan nan ya wuce da ita 3G Gallery inda ya sayi jakankuna da dama. Bayan ya biya komai duk sun dawo mota, ya sake fita da sunan ya yi mantuwa. Inda ya sai wa Amal tata ita ma jakankuna ne ya bayar aka sa mai a boot suka ƙarasa gida. Project nata ta ɗauko suka ci gaba da yi mata daga inda suka tsaya jiya. Wajejen 10 ne ta ce su bari haka su kwanta in ya so su ci gaba gobe. Yau wankan ma ba a bayin ɗakinsa ta yi, bayan ta fito shi ma ya shiga ya zuwa ƙarfe 11 sai kuma suka samu suka kwanta. Kamar kullum ta gangara jikinsa, sai dai yau Afzal ya ɗau niyyar mayar da Nazifarsa cikakkiyar mace. Yau fiye da sati 2 kenan tunda ta nemi tubansa, amma ba abin da ya shiga tsakaninsu. Tun Nazifa na sa ran zai neme ta har ta daina. Sai dai ko da wasa ba ta sake yi masa maganar ba, ita dai ba ta fasa yin addu'a Allah ya shirya tsakaninsu ba.
Kamar a cikin mafarki ta ji yana yi mata wani irin abu. A firgice ta buɗe ido, sai dai kafin ta ce za ta riƙe miƙe zaune ya riƙo ta gam a jikinsa. A hankali ya yi mata alama da ta yi shiru, a nan ne ta ɗan kwantar da hankalinta. Wannan daren dai da Nazifa ta daɗe tana jiransa, Allah ya kawo mata shi. An ci kuka sosai duk lokaci ɗaya. A hankali har bacci mai nauyi ya gaba da su duka. Sai dai duk lokacin da Nazifa ta tuna yadda Afzal ya rinƙa tarairayarta, sai ta murmusa a cikin baccin. Wani irin gobarar sonsa ne yake daɗa taruwa a cikin zuciyarta. Ji take yi in ba shi ba za ta iya rayuwa ba. Kiran sallar asubar fari ne Afzal ya tashi a hankali, idanunsa suka sauka a kan Nazifa da take manne a jikinsa, sai bacci take yi. Bayan da ya kunna wutar ɗakin, murmusawa ya a hankali yayin da abubuwan da suka faru jiya ya soma dawo masa. Ashe dai shi ma yana son nata, cike da dabara ya raba jikinsu daga nata, haɗe da lulluɓe jikinta da bargo. Bayi ya faɗa ya wanka, sannan ya ɗaura alwala ya haɗa mata ruwan ɗumi tukunna ya fito. Bayan ya salla jallabiyarsa ne ya nufi kan gadon inda take bacci. Sunanta ya shiga kira a hankali har sai da ta buɗe idonta, da sauri ta sauke su. Ta kulle su bayan da suka haɗa ido, hakan ba ƙaramin murmushi ya sanya shi ba. Wai kam dama Nazifa tana da kunya? Wai to idan tana irin wannan kunya, Amal ta safa. Amal da ko kalaman soyayya ya faɗa mata ba ta sake iya kallon shi cikin idon shi. Lallai akwai ƙura a gaba. Gyaran murya ya ce, "Tashi haka, to ki yi wanka mu yi sallah, baccin ya isa." To ka daina kallo na, ta yi magana idonta a rufe gam. Yau kuma tashi, kin ga lokaci fa yana ƙurewa. To yaya Afzal, ka tashi. Ka tashe ni idan da hali ma ka fita kawai, idan na kimtsa zan yi maka magana, ta sanar da shi. Murmusawa ya yi sosai ya ce, "Yau kuma ni ne yaya saboda kin ji wuya jiya ko?" Ya Afzal mana, ta faɗa haɗe da jawo fulo tana kare fuskarta. To na ji, na ji, zan jira ki a falo. To ka tafi. Miƙewa ya janye filon a hankali haɗe da sanya mata kiss a goshi, sannan ya miƙe ya fice. Sai da ta ji ƙaran ƙullewar ƙofa sannan ta shiga buɗe idon nata a hankali. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin farin ciki, sai murmushi take yi wa kanta idan ta tuna abubuwan da Afzal ya dinga yi mata, yadda ya rinƙa binta a hankali yana kashe mata jiki. Gaba ɗaya jinta take kamar wata sarauniya. Sannan ta miƙe ta shiga bayi a hankali. Ba da jimawa ba Afzal ya dawo ɗakin, bedsheet ɗin ya tattara. Kafin ta fito har ya shimfiɗa sabo, ya zauna a bakin gadon yana jiranta. Yaya Afzal, ta kira shi lokacin da ta fito tana tsaye a bakin ƙofa ɗaure da ɗan guntun towel. Kafin ya yi magana har idonta ya kai ga sabon bedsheet ɗin da ya shimfiɗa a kan gadon. Au yaya Afzal, ai ko ni ma zan iya canjawa. Ba sai kai ba, kar ki damu, sanya kayanki mu yi sallah, ya amsa. Nan da nan ta shirya, ya ja su sannan suka kammala azkar nasu suka shiga shirin ofis da school. Yau ma kamar kullum shi ya ajiye ta. Nazifa ji take tamkar duniyan ma ta yi kaɗan ta ɗauke ta don murna da farin ciki kawai. Tuni ta sanya hoton Afzal a kan wayan nata, inda ta isa gida ma za ta canja na laptop ɗinta da ta sanya hoton shi. Da azahar lecture nasu ya ƙare, sai dai Afzal ba zai samu daman zuwa ɗaukan ta ba, don haka ya tura direban Ummi ya ɗauko ta kasancewar yana da meeting. Bayan da ya ɗauke ta sai ta yi tunanin ya wuce da ita gida gun Ummi. Ta kwana biyu ba su leƙa juna ba, sosai Ummi ta yi murnar ganinta, dama tana da aniyar kai musu ziyara a cikin weekend ɗin nan, saboda shirin ya yi yawa. Hira suka yi sosai sai ka ce ba surukai ba. Suna cikin cin abinci ne Nazifa ta yi gyaran murya. Ta kira sunan Ummi, "Na'am Nazifa." Kai Ummi, wai yaushe za ki sauke sunan nan ne wai Nazifan Momi? Ko Nazifa Afzal ce, Momi ta ce. Nazifa ta ce, ko ke fa, ai hakan ma ya fi daɗi. Nan suka kwashe da dariya. Lallai soyayya manya.
Wannan kumatu da kika ƙara anya kuwa ba abu a ƙasa? Laji Ummi, don Allah ni kin ga har za ki sa in manta abin da nake son tambayar ki ma. A'a, yi haƙuri, tambayar, ina jin ki. Shin me ya fi burge Yaya Afzal ne game da mace? Addini, Ummi ta amsa nan take. Yana bala'in son mace mai addini. Allah Ummi, sosai ma kuwa. Ai ko ya zama dole in koma Islamiyya ko don shi ma. To fa, me Prince ya har ake neman faranta masa rai haka? Ummi kenan, ai komai ma Yaya Afzal na mun. Jiya ya kai ni 3G fa, ba ki ga jakankunan da na ɗiba ba, kuma duk ya biya kuɗin makaranta ta, yanzu kullum shi yake kai ni. Sai dai idan ba ni da lakca na safe. Please ki ci gaba da sanya shi a addu'a ke da kike mahaifiyar shi. Ni ma ina yi masa, amma naki na daban ne. Allah ya taimaka ya ƙara masa buɗi. Masha Allahu, sosai Ummi ta ji daɗin kalaman Nazifa. Ashe dai inda haka ne Afzal ya ji faɗan da ita da abbansa suka yi masa kenan. Madalla, gaskiya ta yi wa Nazifa murna, sai dai kuma a lokacin da ta fara jin daɗin aurenta a lokacin Afzal yake shirin ƙaro mata kishiya. O kowa dai da tasa ƙaddara. Allah dai ya sa ta ɗau hakan a matsayin ƙaddararta ta karɓa hannu bibbiyu. A gaskiya na ji daɗin kalamanki matuƙa Nazifa. Na ji daɗi yanzu da ke da Afzal kuke zaman lafiya. Allah ya sa hakan ya ɗaure ya kuma ci gaba da haɗa kawunanku. Amin Ummi, so bayan addini sai kuma me yake so? Addini dai ita ce babba. Kika riƙe addini ko kin kama ƙafan shi kenan. Inda so za mu inda in dai da addini komai da ake buƙata an gama samu. Yana son mace mai sanya tufafin da zai rufe mata jiki. Bayan nan kuma mace mai tsafta mai kunya, ki zama mai kunya mai kuma kamun kai. Ba kowane namiji za ki na hulɗa da shi a makaranta ba in ba wanda ya zama dole ba. Sai kai Nazifa kawai take ta gyaɗawa kamar wata mai ɗaukar lectures. Na ga idan kin ga idan kika kiyaye wannan ababen da na ƙirga miki, to fa kin riga kin mallake Prince, kin zama uwar gidansa. Na gode sosai Ummi, insha Allah za ki ga canji. Wallahi ina son Yaya Afzal, kuma duk ina son abin da zai sa shi farin ciki. A shirye nake da in sadaukar da farin ciki na saboda nashi. Please ki rinƙa sa min shi a cikin addu'a. Allah ya ci gaba da kare min shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.